Taimako wani abu ne da ke da gayan muhimmanci, kuma har kullum akan yi kira ga al'umma da su kasance masu taimako, musamman marasa ƙarfi. A nan ƙungiyar At-Ta'awun Foundation da ta ɗauki gabarin tallafawa marayu da marasa ƙarfi, ta tallafawa wasu marayu da yawansu ya kai 30 da ɗoriya da kayan sallah da kuma kuɗin da za su sai takalma. Taron da ya samu halartar manyan baƙi da dama ciki da wajen Badiko. Alhaji Usman Sani shine sarkin Badiko, na ɗaya daga cikin manyan mutanen da suka halarta gudun wannan rabo na bada tallafi, kuma ya bayyana jin daɗin sa dangane da gabarin da wannan ƙungiya ta ɗauka.
Alhamdulillah, wannan ƙungiya ta fara ta daɗe tana yin wannan, ba ɗaya ba ne, ba biyu ba uku ba. Duk shekara suka yi suna tallafa ma wanda iyayensu suka rasu. Suna tallafa masu da sutura da 'yan kuɗin cefane na ranar sallah. Sai dai a masa addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfafa su, ya ƙara buɗa musu, ya ƙara taimaka masu su ƙara buɗawa da yara na gaba za su ƙaru nan gaba. Da al'umma, muna roƙon al'umma su tallafa masu, sa hannu a cikin wannan jari, su taimaka domin a ƙara samun yadda za a taimaka ma waɗanda iyayen suke mutuwa suna barin a samu yadda za a tallafa masu su ma su sallah kamar yadda masu iyaye suke samu su ci abinci su sa sutura.
Sarkin Badiko kenan, Alhaji Usman Sani. Wasu daga cikin manyan bakin da suka halatta wannan taro sun bayyana jin daɗin su ne, inda suka ce wannan aiki da wannan ƙungiya take yi, Allah ne kaɗai zai saka musu da abin da suke yi. Sannan kuma sun shawarce su su kasance masu jajircewa wajen ganin cewa sun tafiyar da wannan aiki ba tare da samun shaƙaƙi ba.
A sunana Mai Hussein Zailani, mai unguwar Badiko ta Kudu. Wannan ƙungiya gaskiya ta daɗe tana ba da gudunmawa kan ya kamata. A kiran da zan yi a wannan unguwa, wannan layi kuma na Kusada, wanda waɗannan samari suka haɗa wannan ƙungiya. Ina roƙon su masu arziki, akwai mawadata sosai. Ina fata waɗannan mawadatan idan sun zo sun nemi gudunmawa, to su ba da gudunmawa domin wannan ci gaban gare su yake. Ko sun sa hannu ko ba sa hannu, za a ɗauka saboda ana ganin suna da iko, ana ganin kamar su ne suka abin nan. Saboda haka ina jawo hankalin mutanen wannan unguwa da su ba wa waɗannan ƙungiya goyon baya da kuma taimakawa a bisa duk wani al'amura da suka sa a gaba.
Sunana Injiniya Ibrahim Jalo. To, wannan ƙungiya dai ba abin da za mu ce sai dai godiya ga Allah da wannan ƙoƙari da suka yi. Wato fatan alheri muke yi ga ƙungiyar, saboda ƙungiya ce wadda aka fara ta ba da daɗewa ba, kuma gaskiya ƙoƙarin da suka fara yi akan marayu gaskiya abin a yaba ne. Muna fata dukkan al'umma ko a ina suke ya kamata su kwaikwayi irin wannan hali da yanayi da ainihin ƙungiya suka ɗauka. Yanayin da ainihin ake ciki na wahalar rayuwa da sauransu, ya kamata a samu ire-irensu wadda za su dinga taimakon marayu.
Shugaban wannan ƙungiya shi ma ya yi mana ƙarin haske dangane da wannan gaɓari da suka ɗauka na tallafawa marayu.
Sunana Muhammad Basir, shugaban ƙungiyar At-Ta'awun Foundation Badiko Kaduna. Alhamdulillah, wannan ƙungiya an kafa ta ne shekarar 2019, wanda muka zauna muka yi nazari muka ga wannan unguwa mai albarka tana da buƙatar a samu wasu masu tsawatawa da kuma kula da yanayin tarbiyya da kuma tallafawa ga waɗanda suke da buƙatar taimako na gaggawa ko kuma na rayuwa. Alhamdulillah, wannan shine karo na farko wanda muka yayata a media da sauransu, amma mun yi a shekarun da suka baya wanda kawai mun yi ne sai mu je mu miƙa musu mu ce su yi addu'a Allah ya ji ƙan iyayenmu gaba ɗaya. Amma wannan shine karo na farko da muka gayyaci manyan masu unguwanni da sarki da su da manyan baƙi gaba ɗaya. Eh, alhamdulillah, wannan karon dai muna da marayu yara 30, maza 15, sannan akwai mata 15.
Shin ko me wa'annan marayu da suka amfana za su bayyana farin cikinsu? Sai suka kaɗa baki suka ce.
Sunana Salimat Abdullatif. Kayan sallah dogon riga ne. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Maryam Murtala Muhammad.
Me aka baki?
Kaya na samu.
To ya kike ji, wani farin ciki za ki yi?
An gode, Allah saka da alheri, Allah biya su da gidan aljanna.
Abba Bashir. To me aka baka?
Kaya. Na gode, Allah saka da alkhairi. Allah ba su gidan aljanna. Maryam Umar Suleiman. Kaya na sallah. An gode, Allah saka da.
Assalamu alaikum. Sunana Hassana Abdulhadi. Marayu na guda biyar ne, kuma dukansu sun samu. Don haka ina miƙa godiya ta. An musu ɗinki, mata an ɗinka musu atamfa, maza kuma yadi mai kyau. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa su fi haka, Allah ya ƙara ɗaukaka su, Allah ya sa zuwa gaba a ba ma wa'inda suka fi mu yawa.
Wasu daga cikin mambobin wannan ƙungiya, wannan aiki da suka ɗauki gabarin yin shi, suna yin sa ne suna jin daɗi tare da shauƙin Allah kuma ya ɗaura musu a mizani.
Sunana Haruna Buhari, ni ina matsayin financial secretary ne na wannan ƙungiya. Wallahi ni abun da ya ja hankalinmu suna da yawa, saboda da ana zaune ne kara zube, ga mu matasa a unguwa ba wani hoɓɓasa da muke yi. Sai muka ga ya dace mu tsaya mu haɗa kanmu, mu kafa ƙungiya mai mata rijista, mu yaɗa ta a unguwa, da sarakuna da 'yan sanda da masu unguwanni da manyan unguwa su kasance suna da masaniya a cikin wannan ƙungiyar. Sannan muka yi mata rijista, muka ƙarfafa ta, Allah kuma ya taimake mu a kai, ta samu karɓuwa a wurin manyan unguwa har Allah ya kawo mu wannan lokaci. To duk azumi dama muna ƙoƙari mu ɗan sai kayan abinci mu ba marayu. To wancan karan ma mun sai tufa haka mun rabar. To sai wannan karan kuma muka ce to bari mu faɗaɗa abin. To sai waɗansu suka zo suka shigo ciki, suka ba mu ƙarfin gwiwa, gudunmawa ta ɓangaren kuɗi haka, muka sai yadiddika muka raba ma yara 30 a cikin.
Sunana Awal Tahir Awal, PRO1 na wannan ƙungiya a Ta'awun. Wallahi ina jin wani daɗi a cikin raina kamar na sauke wani nauyin da yake kaina ne. Kuma haka nake sa rai duk wani memba da yake cikin wannan ƙungiya shi ma haka ya ji a cikin ranshi, kamar ya sauke wani nauyi da yake kan shi, saboda kasantuwar iyayen yaran da suka rasu ba lokacin su ne, za su ji iyayensu kamar suna nan, to za su ji kamar damuwa zai zo musu da sauƙi. To yanzu haka ina cikin farin ciki.
Sunana Usman Muhammad. Na yi farin ciki akan abin da aka yi saboda za ka ga sallah za ta yi, marayu za su rasa wa'inda za su yi musu abu. To kaga wannan abu zai zo musu unexpected. Saboda haka kowane maraya yanzu ba ƙaramin jin daɗi zai ba, saboda ya rasa mahaifin shi, bai tunanin wanda zai mai kayan sallah, zai ga kayan sallah unexpected.
Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Sainu Badiko, Tawada Hausa TV.